Ƙarya kake yi, kai ba ahlus sunna bane, dan bid'a ne. Da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna, baka cikin mu idan baka girmama manya. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa daga cikin mutanen da yayi artafu da su kafirai ne fa, amma saboda girman su manzon Allah ba za ka taba jin ya zage su ba. Za ka iya kamun hadisin da manzon Allah ya zagi Abu Jahal? Za ka iya kamun hadisin da manzon Allah ya zagi Abu Lahab? Sai dai fa Allah shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya rama masa, amma ba za ka ji bakin manzon Allah ba. Arna ne fa, amma ba zai taba zuwa ka ji ya ce wane mai gemun banza, baya faɗan wannan abu a kansu. Kafirai kenan. Kai ka zo ka samu mutum tantagaryen mumini wanda yake cikin aikin addini, wanda kai baka san me kake ciki ba ma a addini, amma kuma ka zo kana cewa wannan batacce ne, ya bata, wannan dan bid'a ne. Allah ya shiri waɗannan mutane.
Gaskiya Profesa ya yi bulala me zafi. Ina shugaban Izala tsagin Fiyano, ga wa'azi nan kyauta daga bakin Profesa Isa Yalwa. Lallai wannan kalaman na Profesa yana yin su, babu wanda zai fara zuwa wa al'umma a rai kamar shugaban Izala tsagin Fiyano. Na biyu kuma sai irin su Jamilu, irin su da sauransu dai da wannan koɗaɗɗen. Lallai Profesa ka yi bayanai da ya kamata a saurare ka kuma a jinjina ma. Mu kun san al'adarmu, ko da ba mu ɗaya da kai ba, idan ka faɗi gaskiya za mu fito mu yaba ma kuma mu faɗi gaskiya ka faɗa. Wannan magana ta Profesa ita ya kamata duk wani mai da'awa ya ɗauka. Kai kira zuwa ga abin da ka fahimta shine gaskiya, ba tare da ka zagi kowa ba, ba tare da ka ci mutuncin kowa ba, ba tare da ka wulaƙanta kowa ba. Kai kira ka faɗi dalilanka, su kuma al'umma suna da hankali sai su tantance. Shugaban Izala tsagin Fiyano, ka ji abin da Profesa ya ce, manzo Allah ya ce duk wanda baya girmama manya baya daga cikinmu. Ba maganar musulmi ake ma magana ba, wanda laisa minna, baya daga cikinmu wanda baya girmama manya. Ka ji dai bayanan da Profesa yayi, kuma ya ce annabi ne ya faɗa. Kuma da yawa wasu suna zargin ma kai tsaye da shugaban Izala tsagin Fiyano yake. A mu ba mu tattauna da Profesa ya gaya mana da shi yake ba, amma dai wa'azi ne cikin hikima wanda ana yin shi kasan da wa ake. Kuma duka na biyu, Profesa ya yi wani bayani wanda shi mai Tajul Izzi ya yi a wajen majalisi kwanaki, ya ce idan aka zagi manzan Allah, in kafirai suka zagi annabi, to Allah ne yake rama wa manzan Allah wannan zagin. Kwanaki shi mai Tajul Izzi ya yi wani bayani, ya ce Allah yana zagi, suka taso mai. To gashi a bakin Profesa ya faɗa cewa in an zagi manzan Allah, to Allah ne yake rama wa manzan Allah zagin da aka yi mai. Allah Ubangiji ya saka Profesa da alkhairi. A ci gaba da irin wannan wa'azin, Profesa, shine abin da ya kamace ku a wannan gabar. A aje kungiyanci, a aje san rai, a dinga gaya wa mutane gaskiya. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.